Ranar Litinin 26 ga watan 4 1943, misalin ƙarfe 3:30 na rana, ba zato ba tsammani sai muka ga guguwa ta tashi kudu da wani ɗakin karuwai. A cikin ɗakin kuwa ba irin abin da ba a yi na shaidana. Sunan mai ɗakin 'Yar Audu mai abin ba yaro. Nan da nan guguwa cikin minti ɗaya ta kware ciyawar ɗakin nan. Daga nan ta nufi arewa, sai ta faɗa gidan uban aiki Malam Aminu. Ba ta samu komai na ɗauka ba, ta juya ta komo cikin hanyarta tsakanin gidan uban aiki da ɗakin 'Yar Audu. Da zuwanta sai ta saukar da ɗan botan ɗakin ta bar kango. Daga nan sai ta nufi yamma, ta ratsa hubbaran Shehu ta wuce sai kasuwa. Ta yi wa mutanen kasuwa kaca-kaca. Da ta bi wurin masu sayar da koli da masu sayar da lalle sai ta haɗa su wuri ɗaya. Ta wuce wurin 'yan tabarmi da malafa da masu ganyen goro, ta haɗa kayansu wuri ɗaya, ba wanda ya san na wani. Rumfar kasuwa ta zama ɗaiɗai, abin dai sai wanda ya gani. Rannan kasuwar ai bata ci ba sosai saboda tashin hankali. Kada in gaji sheka malam. Daga nan kasuwa sai guguwan nan ta nufi Sabon Gari. A nan fa aka yi ɗauki ba daɗi. Da zuwanta sai gidan Washman. Ta tarar ya ƙara wankinsa ya shanya, ta yi masa cin yaƙi. Kayan da suka ɓace suna da yawa. Kaji Hausawa sun ce ɓarnar iska wadda ba a kai wa alƙali? Muna fata Allah ya tsare mana namu gidajen. Amin, in ji Malin na Ta'ala, masinjan alƙali Sakkwato.